بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma kuma kamar mace a yanayin tambayar yana cewa ko tana cewa, malam, tambaya ta a nan ita ce, idan janaba ta kama ni bayan na yi wanka, sai in ga wani ruwa wanda ba mani ba yana ta zuba har lokacin sallah ya riga ya wuce, amma bai daina zuba ba sai bayan wani dogon lokaci. To malam, zan yi tsarki in yi sallah ko kuma zan haƙura har ya gama zuba sannan ne na yi sallah?
To kafin amsa wannan, kamar da dan uwa yake cewa yanzu ba dindufa, ba dindufa ce ba, ba kaurace mata aka yi. Eh, da ai ga mandirai ana samu. Duk da dai an yi rashin wannan, an dawo da mandiri masallaci maimakon abin da ya kamata ba a yi mata ko kuma su mata lokacin biki ya zama da suna wato kidawa. Wannan shine abin da aka san amfanin mandiri in yana da shi ma. Allah ya samu dace. To mai waccan tambaya, yayin da aka ya faru, abin da shari'a ta ce, in lokacin sallah yake ki yi tsarki ki yi sallah, ko da yana zuba din wannan babu wani abu. Amma dai lalle idan lokacin sallah ya din ba za ki dogara ba akan kin yin tsarki, za ki yi. In dan kika yi alwala kuma ko da kina sallah yana farara, wannan babu wani abu, za ki ci gaba da sallaki. Allah ya samu dace.
Mai tambaya na gaba na cewa, malam, mai ce shubuha a shari'a kuma menene hukuncinta a sunna?
To sai ka koma darasinmu na Asabar, ka nemi ka je wajen Malam Ismail kenan ko mai kaset. Wato mun yi darasi akan wato ma'ana shubuha, kuma Malam Usaimin ya yi cikakken bayani da sauransu har hukuncinta. Sai ka nemi ƙasar insha Allah a wajen Malam Ismail za ka samu. Allah ya samu dace.
A tambaya ta ƙarshe na cewa, malam, menene hukuncin lufaya da mata ke amfani da ita a matsayin hijabi, duba da yadda yakan ƙara mata kyau, ma'ana wajen yin ado kenan, ko ya halatta hakan?
To, yanzu duk wannan ba mu ne za mu kalli yadda kai kake gani ba, yaya abin da shari'a ta ce. Hijabi shine abin da mace za ta lulluɓe jikinta da shi, ta yadda wato baya share-share yadda za a hango jikinta, ta yadda kuma baya nuna shaf, ta yadda za a ga wani jiki, wato wani nau'i na jikinta. To wannan in dai ya cika wannan shine hijabi, kuma abin nan ya lulluɓa tun daga saman kanta har zuwa wato ma'ana kafarta. Da haka bai kamata yanzu dan wannan ta'alilat da kai mu rushe wato ma'ana shi lifaya din wanda bare bari da Shuwa Arab da mutanen Sudan da mutanen Tashad ko Chadi suke sawa ba.
Matuƙar idan zai ba da wannan ma'ana, shi ma za a ɗauke shi hijabi. Hijabi shine abin da mace za ta sa wanda yake da wato ma'ana zai lulluɓe jikinta tun daga kanta zuwa wato ma'ana wato kafafunta, sannan ba shi da share-share da za a hango jikinta, sannan kuma ba shi da laushi ta da idan tana tafiya yana nuna wani shaf daga cikin shaf na jikinta. To matuƙar an samu wannan, ya ci ya karɓi, zai karɓi sunan hijabi. Wannan shine a taƙaice, wallahu alam. Amma in ya saba haka, to kuma ya zama ba hijabi ba, ya zama haramun.
Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.